Kuma har yanzu ɗan ƙaruna fa yana ƙasa ko?
Ha to eh.
Sai rayuwa ba a da aka
Kullum nafsin ya za ki mota ai. Na mun sani. Da akwai wani mai rai da aka ma alƙawarin cewa ba zai mutu ba.
Babu shi. Ɗan ƙaruna shi da kuɗin nayi ma aka haɗa aka binne. Aka ce su ƙasa da shi da dukiyar tayi.
To abinda ni nake so in ɗora ka akai shine, kaga wannan hasada taka, wallahi ba abinda na ta ƙara ma in ba halaka ba. Ka gane cewa hasada da kake Sadiq mu aka kawo da yi. Ya kayanci ai kayanci wajen daf ɗin.
Ka ƙara gani na ba.
Kayanci wajen daf ɗin fa. Ni ma hasada zaka mu? Ni ma bakin cikin zaka mu?
Da za ki yafe ni da na tuba, na yi miki laifuka yafe ni na tuba. Dan Allah ki mini ba wai domin ni ba. Na so duniya na shige gaba, gashi yanzu ina ta fargaba. Ban kyauta ba na san ban mi ɗaukaka ta wani lokaci ce na rasa zaki yafe ni da na tuba. Na yi miki laifuka yafe ni na tuba. Dan Allah ki mini ba wai domin ni ba. Na so duniya na shige gaba, gashi yanzu ina ta fargaba. Ban kyauta ba na san ban miki ba, dama dai ban guje ki ba. Ɗaukaka ta
Ki yi haƙuri Hajiya Zainab. Kin san ita zuciya tana son mai kyautata mata. Wanda na tabbatar cewa kyautatawar da kike masa Sadiq shine har ya sa ya furta wannan maganar. Ba tare da tunani ko la'akarin dacewar haka ko rashin dacewar hakan ba. Musamman akwai ƙuruciya tattare da shi ga samartaka.
Mama.
Imin shiru mara kunya. Usman, wannan ko ya san me yake yi?
Wallahi lafiyarsa ƙalau mama, ba abin da yake damunsa.
To kenan hakan ya nuna kana goyon bayan abin da yake yi kenan ko yake shirin yi?
Ba na goyon bayansa mama ko kaɗan. Amma dai mama.
Amma me? Amma me?
Mama dan Allah ki yi haƙuri. Mama ni ya fi cancanta da ki kira mahaukaciya. Saboda ni na haukace akan son Sadiq. Har na kai shi wurin kawuna. Kuma ya amince da maganan auren nan.
To shi kenan idan ma na yarda da wannan bayanan naki. Amma kina da kwanan sanin cewa an yi wa Sadiq baiko? Yanzu haka bikin ya rage wata 3 kacal?
Na sani mama, amma wannan auren ba zai hana komai ba. Dan Sadiq yana da hurumin da zai ƙara wasu matan har 3. Kuma na miki alƙawali ba abin da zai lalace daga maganan wancan auren.
Ban san me yasa wannan tunanin ya zo zuciyarki ba. Sannan asali ma ban san menene manufarki akan Sadiq ba. Gashi kin riga kin kama zuciyarsa da salo wanda ni kaina na kasa bambance shin wannan abin gaskiya ne ko kuma ƙarya ne. Amma ki sani, ni a nawa ɓangaren ba zan taɓa amincewa da wannan ƙudurin naki ba.
Da za ki yafe ni da na tuba, na yi miki laifuka yafe ni na tuba. Dan Allah ki mini ba wai domin ni ba. Na so duniya na shige gaba, gashi yanzu ina ta fargaba. Ban kyauta ba na san ban mi ɗaukaka ta wani lokaci ce na rasa zaki yafe ni da na tuba.
Maganar gaskiya zan faɗa maka gaskiya ko da kuwa ba za ka ji daɗin ta ba. Abin da kuka yi kai da kawunka ba ku kyauta wa mama ba. Ba ku kyauta ba. Saboda haka ina baka shawara ka je ka same ta ka gaya mata gaskiyar abin da kuka kulla.
Wanda ba daidai ba ne kuma ka sani.
Haba Usman, ba fa wani abu muka aikata mara kyau ba. Ta wannan hanyar ne kaɗai na san cewa mama za ta yarda na auri Hajiya Zainab. Kuma sanin kanka ne aurenta shine cikar burina.
Haba Sadiq, ita kuma cikar burin Hawwa'un fa. Eh, ya za ka yi da ita? Kada ka kasance fa mutum fa mai son kansa fa Sadiq. Wannan son zuciya ne ai. Ya za a yi kai duk abin da ya zo ma zuciyarka in dai abu ne wanda za ka mora kai kai kaɗai shi ka fi bawa muhimmanci?
Da kunnen ka fa ka ji ta amince da wannan maganar. Ba fa ba ina yi ba ne don raɗin kaina ba.
To idan kuma ita ta yi tunanin da wasa kake fa?
Babu batun wasa a cikin wannan maganar, kai kanka ka sani, kuma yau zan jaddada mata aurena da Hajiya Zainab, kuma na tabbata za ta bani goyon baya.
Duk da haka baka yi adalci ba abokina, kuma ka guji ranar da haƙƙin amana zai bibiye ka.
Ni fa ban aikata komai ba Usman. Addini fa ya lamunce min na auri mata har huɗu. Kuma sanin kanka ne aurena da Hajiya Zainab ba yana nufin aurena da Hawwa'u ya watse ba.
Kada ka fake da addini ka cuci zuciyar Hawwa'u. Cutar da kuka ba ta magani ba zai warkar da ita ba. Ka kasance cikin masu tuna kyautatawa ta hanyar kyautatawa zuciyoyin da suka baka amana. Sannan ka sani duniyan nan da duk abin da yake cikinta abu ne mai karewa Sadiq, ka yi tunani.
Kai dai kwantar da hankalinka Alhaji. Saura ƙanƙanin lokaci a ɗaura mana aure ni da wannan yaron. Kuma baki ɗaya auren zai lasting ne na kwana 2. To ai ba komai. Kai dai kawai ka kwantar da hankalinka. Ka fara tunanin ƙasashen duniyan da za mu je yawon amarci. Ka san dai a wannan karon zan zo maka da soyayya da ta fita wancan na bayan insha Allah. Saboda na yi kewanka fiye da yadda kalmomi za su iya furtawa. To shi kenan Alhaji. Love you too.
Mama zan fita.
Yawwa, sai dama ina son magana da kai. Zauna. Akan magana aurenka ne.
Ina sauraron ki mama.
Magana ta gaskiya ni dai zuciyata bata amince min da maganar auren nan ba. Saboda gani nake kamar wannan matar akwai wani abu da take shiryawa wanda gaskiya ni ban yarda da shi ba. Kuma menene?
Mama, babu wani manufa a cikin auren nan face alkhairi. Ni dai kawai abin da nake buƙata daga gare ki, ki yi mana addu'a mu yi auren nan lafiya, mu zauna lafiya.
Sadiq, me yasa ka kasa fahimtar abin da nake so in fahimtar da kai? Kenan ba zan taɓa gaya maka magana ka yadda da abin da na gaya maka ba?
Insha Allahu mama, babu wani abu da zai faru na rashin alkhairi a auren nan. Babu wani abu da nake kalla a auren nan face alkhairi. Bari mu je mama. Sai na dawo.
Sadiku ikon Allah. Yo, Allahu akbar kabira. Na harka.
Wallahi alhamdulillah.
Kana ta waƙoƙi muna ji ana suna yawo a duniya gaya ma. Kullum ta Allah nan bacci. Wannan waƙa taka nake ji. Taye na na ye yarinya ina kike kwana. Kullum kullum ba.
Ai ma waƙa.
Amma in gaya ma gaskiya baka da kirki. Baka neman mu.
Yanzu ba gashi na neme ku ba. Yanzu ma katin ɗaurin aure na na kawo mu.
Ɗaurin aure? Amma na taya ka murna gaskiya Sadiq. Wallahi talla ka ce ka mana bulala.
Zuwa 20 20.
Allah kawo nan. Haba.
Wai baka yi makaranta ba ne?
A duhu na fi iya karatu.
Ai on 27 ne ko?
Shi
Allah nuna mana wallahi.
To 27 din na gani.
Allah sa abokin arziki. Ka san wai iya 27 din kadai zai iya faɗa. Banda nan ba zai iya gaba ba, ba zai iya baya ba.
Yi wallahi.
Eh shine Allah nuna mana lokacin. Allah ya sa abokin zama Gaskiya mun yi farin ciki sosai wallahi.
A cikin duhu.
Insha Allah to ba damuwa sai ba damuwa.
Za ka yi mun waƙa fa, bikin ƙanwata ya taho ba.
To shikenan.
Za ka mun waƙa mai daɗi.
To ba matsala. Ai kyauta zan yi mata ma.
Allahu akbar kabira.
Kyauta zan mata.
Wallahi ka ƙara burge ni. Akan ka inda ƙarfin mutum ya ƙare muna eh. Allah wallahi. Ga ma gaskiya. Yawa. Yawa.
To kaga ikon Allah ko? Kaga Sadiq ba sa'an ka ba ne. Sadiq a rayuwa ya wuce tunaninka. Saboda kaga Sadiq gashi Allah ya bashi nasara zai auri Hajiya. Sadiq an masa alƙawarin gida. Sadiq an masa alƙawarin mota. Sadiq an masa alƙawarin miliyan 10.
Kuma dai.
Cip cip.
Kuma har yanzu dan ƙaruna fa yana ƙasa ko?
Ha to eh.
Sai rayuwa ba a da
Kullu nafsin za'iqatul maut ai. Na mun sani. Da akwai wani mai rai da aka ma alƙawarin cewa ba zai mutu ba?
Babu shi. Dan ƙaruna shi da kuɗin na yi ma aka haɗa aka binne. Aka ce shi ƙasa da shi da dukiyar tayi.
To abin da ni nake so in ɗora ka akai shine kaga wannan hasada taka wallahi ba abin da za ta ƙara ma in ba halaka ba. Ka gane cewa hasada da kake Sadiq mu aka kawo da yi. Ya kayanci ai kayanci wajen dat ɗin. Kayanci wajen dat ɗin fa. Ni ma hasadar zaka mu? Ni ma bakin cikin zaka mu? To ai na gaya ma har abada duniya hasada ba zai taɓa ci gaba a rayuwarsa ba.
Sanyin idaniyata. Ina fatan kin wuni cikin ƙoshin lafiya.
Ni fa Sadiq na gaji da irin wannan wasan da kake yi min kullum. Kaga idan ma kana so yanzu nan ko gobe goben nan a ɗaura maka auren nan, ni na gaji. Sai an jima.
Anya Hauwa, maganar nan da Sadiq yake miki ba gaskiya ba ne ba? Aƙalla yau kwana nawa yana miki wannan maganar.
Ke dai Khadija bari, mun saba irin wannan wasan da ni da Sadiq, saboda ni ma ina yi mishi irin wannan wasan, kawai wasa yake yi, wallahi ba da gaske ba ne ba.
Haka ne. Amma duk da haka Hauwa, gani nake yi wannan maganar da gaske yake yi. Kar fa ki tsaya kallon ruwa Hauwa, kwaɗo ya miki kafa.
Ke dai bari kawai Khadija, wallahi wasa yake yi, babu abin da zai yi.
Allah ya sa wasan yake yi.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Amarsu ta ango. To wani zan buɗe fuskar ne ko ke zaki buɗe min ne? Kai jama'a. Kai wannan fuska ta yi kyau. Kai. Amarya, amarya, amarya ba kya laifi. To bismillah. Ko ni kike so in baki ne? Hakika wannan rana ce a gare ni wacce ba zan taɓa mantawa da ita ba. Tabbas kin sa na san menene kalmar su. Kin so ni a lokacin da bani da komai. Na gode da mutuntaka da ƙauna.
Ai har yanzu ban maka abin da za ka yi mini godiya ba. Ni dai burina kawai ka cika min alƙawalina a lokacin da nake so.
Insha Allahu na yi miki alƙawarin zan cika miki alƙawarin ki in dai ina da hali.
Na gode. Allah ya baka ikon cika min burina.
Amin.
Mutanen Kaduna, mutanen Kaduna, to sannu da hanya. Ai ni ga baki ɗaya ma na ɗauka kin manta da mu.
Wallahi Umar, kawai ina zaune a Kaduna kawai na ji in ban ganki ba yau kamar ba zan kai gobe ba. Kawai na ce bari miki tafiyar bazata.
Baraka, addu'a ta ce ta ce ina ta addu'a Allah ya damun da ke lafiya. To Allah na gode maka.
To Umma, na gode sosai. Bara a je na huta to Umma.
To san da zuwa, san da zuwa. Barka ne tunda Allah ya damun da ke lafiya kalau. Allah na gode maka.
Usman, ina so ka faɗa min gaskiya. Ina jin abubuwa suna ta faruwa a cikin kwana biyun nan. Wai da gaske ne Sadiq ya yi aure a cikin 'yan kwanakin nan da na yi tafiya bana nan?
Haka ne gaskiya Hauwa, ba zan ɓoye miki ba, zan gaya miki gaskiya. Sadiq ya yi aure kamar yadda kike ji. Amma dan Allah ki haƙuri, hakan ba zai taɓa alaƙar ku ta soyayyar ku ba da maganar da take tsakanin ku ta aure. Ki fahimce shi dan Allah.
Dan Allah Usman ka dakata. Tsaya. Ka faɗa min cewa wa'annan kalaman da suke fitowa daga cikin bakinka ba gaskiya ba ne, ƙarya kake yi min. Saboda ba zan iya ɗauka ba. Ya kamata a ce ku tsaya da wannan wasan da kuke yi tun da yanzu burinku ya cika. Kun tabbatar da hawaye suna zuba daga cikin zuciyata.
Ki haƙuri Hauwa'u. Kin san dai mutum musulmi ne, kaddara tana nan tana bibiyarsa. Amma ba yana nufin waccan maganar taku ta rushe ba. Ki fahimce mu dan Allah. Hello Sadiq. Eh, ina ƙofar gidanka. A'a, ba zan shigo ba, kawai ka fito mu yi magana. Wucewa zan yi.
Ah, Sumayya.
Sadiq.
Da kai na haka?
Wallahi daga gareji nake. Ka san Hauwa ta dawo? Har ta je ma gareji baka nan?
Ok, yanzu ina dan wani abu ne, amma in an jima zan fito zan je wajenta.
Eh?
Na san za ta fahimce ni.
Sadiq, Hauwa ta dawo gari amma sai an jima kake nufin zaka je wajenta?
No, ina da dan wani uzuri ne a ciki yanzu shi yasa.
Sadiq, ka yi kuskure a rayuwarka, ka tafka babban kuskure, kuma ina mai sanar da kai za ka yi da na sanin abin da ka aikata nan ba da daɗewa ba. Ni ka ga tafiyata.
Hello? Hello? Na'am? Eh, ina ji. Eh? To, kuma wajen eh? Hello? Hello? Hello, Hajiya network. To, ni ba na jin ki ai. Ba na ji Hajiya, hello? Hello, eh, ba na jin ki ni. Hauka ake? A? Ku kuje kura da handuka gardiya da ƙwace nama ku je can ku wato ku je ku takalo laifi a kulle ku a wajen yan sanda ni ya wato ni za a tura ga dan sakarya ku yan manzannin kasada kun tafi kun je kun yi kasada an kulle ku sai a zo a aika muku ni a ce wayan je wayan ciro ku ka dawo ka. Alo Hajiya? Alo? Alo? Hajiya ba na jinki. To ai ni ba na jinki Hajiya, ba na jinki. Ba jinki nake ba ai. Hello? A na fita da fitata ba. Bara ma in kashe wayar kowa ya huta. Bari in ƙara samun aski ka kaji?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni Usman?
Hauwa, na gajiya.
Lafiya?
Lafiya lau wallahi, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ga mutan gida.
Alhamdulillah.
Sai kika gan mu kwatsam ko?
Wallahi Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya lau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a. Da Allah ki tsaya ki saurare mu Hauwa'u. Ki haƙuri.
Usman, wallahi da na san da wannan mutumin zaka zo ƙofar gidan nan, da ban faɗa maka cewa ina cikin gida ba. Ina roƙonka da ka yi min alƙawari ba za ka sake zuwa min da Sadiq ƙofar gidan nan ba.
Hawa'u, dan Allah ki tsaya.
Kaga malam dakata, dakata. Ba na son jin komai daga gare ka, saboda bakinka ba zai taɓa furta alkhairi ba. Mayaudari ne kai, macuci ne kai, azzalumi ne kai, sannan kuma maci amana ne kai.
Hawa'u kin sani.
Ka dakata min malam, dakata. Me kake so ka ce min? Kana so ka ce min ka bar soyayya ka zaɓi dukiya?
Hawa'u, na sani a baya alaƙar soyayyar ku ce take ba mu dama ki saurare mu. Amma a yanzu wannan alaƙar ta kau. Muna roƙonki da ki haƙuri, ki ba mu dama a cikin alfarmarki da mutuncinki. Na san ba za ki taɓa wulaƙanta baƙinki ba.
Usman, ina roƙonka a karo na biyu da dan Allah dan Annabi, kar ka sake zuwa min da wannan fuskan ƙofar gidanmu. Idan kuma ba haka ba, zan yanke alaƙata ta mutunci da take tsakanina da kai kai ma.
Na so duniya na shige gaba, gashi yanzu ina ta fargaba, ban kyauta ba na san ban miki ba, dama dai ban guje ki ba. Miki laifuka yafe ni, na tuba.
Ni fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu, saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin 'ya'yanmu da jikokinmu.
Ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda?
Asabe, me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani?
Akasi. Akasi.
An san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba, sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka?
Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba.
Abin da zaki miki na tona min asiri zaki.
Akasi. Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara cikin addinin Musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi, to ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan, sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka ƙi da wani irin mutum ne kai, mugun mutum azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da ka ga damar yi kai, na gaji.
Kin ci ubanki.
Ni kake zagi?
Zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai gare ki.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi.